Wallahi idan na yi ƙarya, Allah ya tona min asiri. Wallahi kun je, da gaske nake faɗan wannan magana. Ni kaina an kira ni an ce nawa za a bani in fito in faɗa wa mutane na cewa kada su kuskura su fito zanga-zanga, kada ne kan mutane su fito zanga-zanga. Jama'a, shawara, in karɓi kuɗin nan ne in ci amanar ku? A'a, ko in ban masu kuɗin su? Ina son in gani a comment, ku rubuta min a comment. Sannan na biyu, wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma, bari in gaya muku wani abu ku ji. Duk wanda ya san ni ya san halina. Ni in na tashi magana na, ina magana na ne, sai dai in zaka yanka ni ka yanka ni. Na san ko kama ni kai ko kashe ni kai, aikin banza, dama dole zan mutu. Kuma duk iyaka baka isa ka ɗauke ni ka sa ni a wutar jahannama ba. So kaga da abin da zaka mun na banza ne. Iyakaci ila ka ce ka kai ni gidan yari ko ka sa an kashe ni, an harbe ni, shikenan fa. So bari in gaya muku wani abu ku ji, jama'a. Kai a matsayinka na mutum, a matsayinka, ni ba zan iya cin amana mutane na ba wayanda suke tare da ni shekara da shekaru. Wala ba zan ci amanar ku ba. Shi yasa ma na fito nake wannan bidiyon, nake gaya muku abin da ke faruwa. Yawwa, da a ce ni wawa ne, sai jikina na rawa an shi kuɗin da za a bani, sai in fito in ajiye, sai in kafa kyamara ko in ce, jama'a, abin da nake so da ku, kar ku fito zanga-zanga, ku zauna a gida. Ni ai kai a matsayinka na mutum sai ka duba ka gani, ya cancanta ka fito kai zanga-zanga a halin da kake ciki a ƙasar ka, ko bai cancanta ba? Wannan shine, ba abin da ya shafe ni. Ni irin wannan sabon ma na daina sa kaina a ciki. Kun san dalili? Saboda yau zaka fito ka faɗi gaskiya a Najeriya. In dai zaka fito ka faɗi gaskiya a ƙasar mu Najeriya, to kai ne mutumin banza, kai ne ɓarawo, kai ne ɗan iska, kai ne mazinaci, kai ne ɗan iska. Idan ko yau zaka fito ka ƙaryata, in ko zaka fito ka bi bayan ƙarya, ka zama munafikin jama'a, to kai ne mutumin daidai, kai ne mai gaskiya. Za a karɓe ka hannu biyu, kaga ana ji da kai. So ni ba na so ka ji da ni, Allah nake so ya ji da ni. Ba abin da ya shafe ni. Ba za ka ba isa ka mun yanka talauci ba. Abin da Allah ya azarta ni da shi, wallahi alhamdulillah, na gode wa Allah. Yau ba na buƙatar kuɗin. Ni ban taɓa zuwa na roƙi wani kuɗi ba. Duk wanda ya sani, ka je ka tambaya tun daga farko da mama na ta haife ni da Allah ya halicce ni, ba wani ɗa da ya isa ya ce wai ni na taɓa zuwa na yi maula a gun shi ko na ce taimaka min. Idan ban da shi, gun Allah nake zuwa in roƙa, in ce Allah ka taimaka min, ka bani in tashi in sallah da daddare. Yawwa, in salloli na, in roƙi Allah. Bari ku gani, shawara zan baku: idan kana neman abu halarci, ka ɗauki carbin ka kai salloli da daddare, ya fi ma kwanciyar hankali da ka je kana ɓata wa kanka lokaci, kana maula, kana zubar da mutunci. So wannan shine abin da na zo in gaya muku. Ni dai ba za a haɗa baki da ni a cuta bayan Allah ba. Yawwa, kai a matsayinka na ɗan ƙasa, idan ka ga za ka yi zanga-zanga ka yi, idan ka ga ba za ka yi ba, ba ruwa na. Kan wanda ya ƙara kira na yake tambaye, yake mun irin wannan magana, kaka kuskura wani ya ƙara kira na ce ai Cizo, muna so ka zo ka fito ka ce jama'a kar su fito su yi zanga-zanga, a faɗa musu illa. Ba abin da ya shafe ni. Ni wallahi tala gwara ma kai ni bar ku ji ga link, gwaran fito in yi magana akan abin da ya danganci mining. Na san wannan zai taimaki rayuwarka. Ga link dan aje muku a ƙasan comment. Kun ga wannan link din da zaka buɗe, a Telegram ake mining. Sai dai zan gaya muku doka guda ɗaya da Telegram ba sa so. Ba sa so ka zo kana ɗaukar link kana shi a ɗin shi a cikin Telegram ko kana yin mutane magana. Abin da suke buƙata kawai ka shiga kai mining ka fita. So ga link dan aje muku a comment, ka je ka copy ɗin wannan link ɗin, sai ka paste a WhatsApp ɗinka, sai kuma ka danna, zai kai ka Telegram. Kuma Telegram suna da wani abu: idan ka kuskura ka zo kai login out, kafin su tura ma da OTP zaka iya yin sati 2 ma kafin su tura ma. So idan ka san cewa ma kana cikin wannan masana'antar na mining, ka haƙura da canja waya har sai ka cire dukiyarka da ke cikin Telegram. Kuma banda ɗaukar link ka dinga ɗauka kana share ɗin shi a cikin Telegram, doka ne. In zaka tura mutum link, ɗauka ka tura mutum ta Facebook ko ta cikin WhatsApp. Kun gane? Kuma kar ka zo ka ce zaka je kai login out. Kar ka yi, domin kafin su turo maka da OTP za ka ɗauki kwanakai. Dan Allah jama'a, wannan abin da na gaya muku ba ƙarya nake ba. Kuma kan wani ya zo ya zage ni, ba abin da ya shafe ni. Domin yau idan ka fito ka zo ka gaya, ka zo ka ce kaza, wani zai ga ai mai gidansa yana nan yana bin bayan wannan abu, sai ya zo ya ta zagin ka. So ni na fita wannan layin. Da Allah kan wanda ya ƙara kira na, idan za ku shirman ku, ku je can ku shirman ku. Yau kan wanda ya ƙara kira na da wani magana wai in zuwan sa ba za a bani kuɗi. A'a, ban ni a cikin yanda ka gani, abinda Allah ya bani, wallahi na gode. Ka riƙe kuɗinka. Yauwa, riƙe kuɗinka. Ni mutane na da nake tare da su, ba zan iya cin amanar su in fito in zo in faɗa ƙarya ba, in zo in faɗa ƙarya. Yauwa jama'a, sai an jima. Ku share wannan bidiyon domin ƴan uwansu gani su amfana. Wannan link ɗin kuma da na ajiye muku a ƙasan comment, ka tabbatar da ka yi copy ɗin link ɗin nan, ka je ka buɗe. Ka tabbatar da ka je ka buɗe, domin za a samu kuɗi a kansa.
Za a mene? Ba mining bane ba shi, ba bai, sorry, mining ne, farming, ba tap tap ake kamar na sauran mining ba. A'a, shi farming ake yi. Duk bayan awa 7 ake zuwa a danna mining. Duk bayan mene? Awa 7 zaka je ka danna mining. Ka tabbatar da kana yi. Kuna zaune, zan kawo muku bidiyo yadda zaka cire dalolinka, da dala za a biya ka. Kun gane? Kyauta ne. Duk wani abu ji, duk wani abin da zaka je yanzu an kawo maka an ce ma je ka sa kuɗi zaka samu kuɗi, ku kiyaye shiga irin wannan abin. Ku mene? Ku kiyaye. Ƙarshe zaka sa kuɗinka a gudan maka da kuɗinka. Ni bana talla irin wannan. Akwai wanda suke yawo da hoto nasu je su ce su buɗe akan wai ni ne nake talla wannan abin. Ba ni bane ba. Ku kiyaye. Duk wanda ka je ya ce ma ga wani platform ya kawo ma wai ka je ka sa kuɗi zaka dinga samun kuɗi, ko kuma a ce ka sa dala 50, wannan dala 50 ɗin za ta zama dala 500. Ƙarya ne, ƙarya yake ma. Kar ka sa, kada ka sa. Me ya kamata ka yi? Ka yi mining. Mining shine duk wasu kwasa-kwasa na mining ya fito da yawa yanzu, saboda America ta sa wani doka, duk wani coins da ba a yi mining ɗinsa ba sunan shi bola. So don haka wancan da ake ce maka sa kuɗi, mining ɗin shi akai? Ka ce min a'a, ba mining akai ba. So don haka ka je kai mining. Yauwa, kyauta ne, ba za ka sa ko sisi ba. Kuna zaune, ni zan kawo muku bidiyo wanda za ka cire kuɗinka. Kun gane? Kuma da dala za a biya ka, ba ma da naira ba, da dala. Wannan magana nake gaya muku gaskiya nake faɗa, ba ƙarya ba. Don haka ga link na aje muku, ka je ka danna shi, ka je ka fara. Kun gane? Yauwa, kakka je ka sa kuɗinka, kakka sa kuɗinka. Duk abin da za ce ka sa kuɗi, hajiya, kakki sa. Ba na so in kama sunan abubuwan ne, domin akwai mutanen da suna nan suna ta talla. Ba na son bata muku kasuwanci, amma na yi a dunkule. Yauwa, ba sai na faɗi sunan abubuwan ba, suna nan da yawa. Za ga mutane da yawa fitarsa suke dubawa. In ka sa kuɗinka, kuɗin hannunsu zai koma. Ni yanzu na ce zan irin wannan abin, in fito in ce muku ai ga wani abin da zaka samu kuɗi. Kun gane? Ina zuwa yanzu in ce muku ga wani abin da zaka zo ka samu kuɗi. Na san mutane za su sa. Akalla ba samu kuɗi ba, zan iya samun miliyan 100 ma. Wallahi fiye ma da miliyan 100 zan iya samu, amma ni ba zan yi ba, ba zan ci amanar ku ba. Domin idan ka sa kuɗin, in ka sa kuɗin, a misali ka sa dala 100, so ka sani dala 100n da ka sa ba, dala 80 zai dawo nuna ne. Kai abin da zai rage dala 20 zai rage. Kai ma sai ka je ka samu wani ka mai ƙarya ya buɗe ya sa kuɗi, sai a kwashi kuɗin shi a baka. So don haka ni ba na irin wannan abun. Idan kai kaga za ka yi, so in ka je ka sa kuɗin ka, ka sani fa, ka sani idan ka sa ba ruwan cizo, ba ruwana. Ni da na kawo muku mining. Yanzu kun ga wannan link da na aje muku, gashi nan, Pintopio ɗin nan, kai ƙoƙari ka je ka buɗe shi a Telegram. Ka da ka danna zai kai ka cikin Telegram. Ka fara zuwa cikin Play Store, ka je kai download din Telegram. Kana yin download din Telegram, kana dannawa zai kai ka cikin Telegram. Idan ya ka cikin Telegram, to a nan wadan zaka dinga zuwa duk bayan awa 7 zaka danna farming ake, zaka farming. Da ka danna shi kenan, sai kuma bayan awa 7 zaka zo ka ƙara dannawa. Zan yi muku bidiyo ina ga a cikin wannan, yana kan a Ton blockchain ne. Kun gane? So sun ware wasu makudan kuɗaɗe, daloli, za su raba mutane kamar kyauta, giveaway. So don haka kai ma ka ƙoƙari ka shiga ciki don ka samu. Kuma wannan abin da nake gaya muku ba ƙarya nake gaya muku ba, har cikin zuciya na nake gaya muku, da gaske nake. Don haka Allah Subhanahu Wataala ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Kuma shi a ɗin bidiyon nan domin yan uwa su je me ke faruwa. Kuma ni ban ce wanda akwai mutane da dama da suka fito suna cewa kada ku fito zanga-zanga, ba abin da ya shafe da ku. Ban ce kuɗi aka baku ba. Ni dai an kira ni an ce za a bani kuɗi, kuma ba na so. Yawa, ba na so. Su je su riƙa kuɗin su. Kai da ka fito ka ce, akwai wanda sun fito sun ce kada a zanga-zanga, daga baya kuma sun dawo sun ce, eh, akwai wanda suka ce a yi zanga-zanga, daga baya kuma suka fito suka ce mene? Kada a yi. Kun gane? Ka gane ai. Akwai wanda kuma bai ma taɓa magana ba, kawai yanzu na gan shi kaɗan ya fito, kada ku je zanga-zanga. Kun gane? So yana da kyau in za ka abu ka yi dan Allah. Ka yi mene? Ka yi dan Allah. Dan haka ni ba ruwana da wancan da suke wancan maganan. Kuɗi aka ba su, ba kuɗi aka ba su ba, ba abin da ya shafe ni. Kakka mu magana akan su, ba ruwana da su. Ni ina magana akan abin da na yi faru da ni ne. Idan kun lura, kwana 2 bana magana akan wani 'yan siyasa, wani waye, saboda ba gaskiya, babu gaskiya. Na daina magana akan su. Yau ba mutane da suke so a gaya musu gaskiya mana. Yau in zaka faɗi gaskiya a Najeriya, to kai mutumin banza ne. Idan kuma ka zama ɗan iska ka biye musu, to kai ne mutumin banza. Allah kyauta, Allah, Allah, Allah kyauta. Eh, Allah kyauta. Ni dai na yi ne, ni dai na yi nan. Eh.